Ba gwamnatin bace matsalar mu ba. Wannan turawan da aka ba su ne matsalar mu ba. Nijeriya, mu ne matsalar kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa 'yan Nijar. Wannan bidiyo yana so a min share ɗin saboda saƙon mu ya kai ko ina. Saƙo ne na kowa ne Nijar. Saƙo ne wanda na mai kishin ƙasa ne. Yau duk magana ɗaya da biyu sai mu ce wannan gwamnati ta kasa mana kaza. Wannan ba gwamnatin bace matsalar mu ba. Wannan turawan da aka ba su ne matsalar mu ba. Nijeriya, mu ne matsalar kanmu. Nijeriya, mu ne matsalar kanmu. Ga misalai guda uku zuwa huɗu wanda ba wanda na ba kowa wanga a samun ita ya bincika ya gani. Kuma kai kanka mai sauraro na da ni da kai, abin da kawai ka sani haka nan ne. Yau ina son ka gaya min wuri guda wanda ka sani wanda shahi na gwamnati, wanda yau in ka zo babu wata badakala cikin shi, babu cin amana tsakanin sama da ƙasa, kuma da tous les plans wani ba ɗaya ba ko yana. Wannan jami'an gwamnati ke ka tai likita, harkar korte, harkar menene, komi da ka sani, wata harka ta musamman inda Nijar ne, sai ka zo ka iske akwai cin amana. Da haka babu ci gaba. Gwamnati mu ko ta hankula ta wani abu na ƙasa, sai su toshe, sai su ƙasa ƙasa. Yau abin da nake so mu ƙara mu da mu junan mu sani, yau duk wata matsala da Nijar, wata ataya, wata doka da an buga wani abu, kawai ta ƙara kan talaka, ko talakan kullum shi ne ake samu sauƙi. Yanzu mu kuma cikin talakawa wayanda mu kuma irin mu cikin gwamnati da kake raga maka, dole ka ga yana cin amana, ya dibi kuɗin ƙasa ya yi menene, ya cin amana, ya sata, wannan ba mai kishin ƙasa ba ne, kuma bai tunanin na ƙasa ne, kuma babu shi cikin waɗanda ke refondation wannan ƙasa na kuɗi da murya ga ni nan baka gani. Annan akwai mu garin talakawa waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba, 'yan kasuwa. Yau ka diba ka gani, ka san da wai abin da na gaba, ka san da ƙasar ka, na ce maka muna a matsalar ƙasar ka ba wani ba. Yau duk wani abu wanda gwamnati ta hiddo ta ce ta matsalar ƙasar ku, yau ka je gani abin nan ƙasar mu na aka buga shi, amma ana son a maida shi rare. Misali, essence nan na aka yi shi Nijar, in dai ba ka tai inda kai da dama station da ka sai kai cikin gari sai ka shi 140, abin da ko dala 100. Yau lokacin ruwa na muke cikin shi, lokacin ruwa na muke cikin shi, suminti na aka buga shi jihar Tawa, amma suminti shi bace kat, babu suminti, kuma namu nan na aka buga shi, kuma an mana sauƙin shi saboda mu samu sauƙi tsakanin mu, hana mu juna mu samu sauƙi tsakanin mu. Yau ka koma gas, gashi nan ya abinci, gas namu na Nijar na aka buga shi. Yau ka taya gani ya ke sai daga tsakanin mu, kuma tsakanin mu na gwamnati har lamba sun ka ba sun ce duk wanda ƙara kuɗin siminti, wanda ƙara kuɗin gas, ya ƙara kuɗi essence, ya ƙara kuɗi na duk wani abu an namu local Nijar, sun ka ce a kira ya kai ɗaya aza akan mutum nan. Muna yin haka nan, amma da fara magana ɗaya biyu biyu, wannan gwamnati ta ci amana mutum kaza, ba gwamnati ce matsalar mu ba, mu ne matsalar Nijar. Shine kan abin da nake ga muku, mu da kanmu ne matsala. Mu tashi mu dibi kanmu. Kai mai kallo na, kai wani irin ji da kamar shi a zuciyarka? Ka san Nijar ta ce Nijar jiya ta kasanta komo ko kuma a'a, sannan aka muta ta dindindin. Da an fara magana sai ku ce ah yes. Ta gani Burkina, Burkina haka suka foundation alewa, Mali, Mali haka cikin police ta gani haka suka, kuma yadda muke haka suke rawa kenan. Ba matsalar wai gwamnati a matsalar ba, mu ne matsalar kanmu da jami'an gwamnati wanda su ma a matsayin talakawa suke, su ma su ne matsalar Nijar. Yau za ka tai ka gani likita yadda za a tarbanka, likita inda aka je marasa lafiya, ka tai gani likita gwamnati ya ake tarban talaka. Yau kai nace maka Nijar su tun filan ba ma ko ina ba akwai cin amana. Mu gyara, muna gyara ƙasar mu ta, in mun gyara kanmu, in ba mu gyara kanmu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Wato tafiya shirya mata ake yi kafin ranar tafiya ta tashi. Ranar tafiya in ta tashi kawai sai a yi tafiya. Wato wani tsari ko wata nasara da 'yan Burkina suke yi cikin tafiyar neman incin su, Burkina Be revolution ke gare su, neman incin su sun faro shi tun shekaru aru aru. Bayan da za a yi Burkina Faso ta zama ɗaya daga cikin wasu ƙasashe na Afirka ranka ta kaf, duk girman Afirka, in ka da ƙasashen Larabawa da suka yi yaƙi, to South Africa ne kawai za ta shiga gaban South Africa, gaban Burkina Faso. Wato wannan matai wai tun lokacin Thomas Sankara su suke yin gwagwarmaya, suke bisa tsari irin na Thomas Sankara da ra'ayi, suna goyon bayan Thomas Sankara tun Thomas Sankara. Thomas Sankara ya san da su tun suna 'yan mata, group gare su, suna yaƙi, suna ta gwagwarmaya kan a tashi a nemi inci, sai an samu inci, sai an nemi inci. Su suka bawa Thomas Sankara goyon baya. Ga wannan sojin guda kuma, shi yana daga cikin yaran sojoji da suka yi tafiya tare lokacin da shi Thomas Sankara. Su suka ɗauki.
Darasi da hudubobi da abubuwa na Thomas Sankara, wanda su suna nan a raye tare, sun ga mulkin da su aka yi mulkin, abin ya shiga zuciyarsu. Bayan an kashe Thomas Sankara, ba su bar wannan aƙida ba. Ka dubi wani abu, hali zanen dutse, ba su cire abin daga zuciyarsu ba, su bari ba. Shekaru 35 suna wannan abin. Yanzu Allah ya kawo Ibrahim Traore. Ta kaka zaka ce mana ba za a yi nasara Burkina Faso ba? Ta yaya? Group group gare su irin wa'annan. Duka wa'annan mutanen wanda aka yi mulkin Thomas Sankara ba su mutu ba, ashe suna nan kan ra'ayinsu kan a neman yanci. Don haka su wannan sojojin da Ibrahim Traore ya juyin mulki, su sojojin wa'anga masu ra'ayi irin na Thomas Sankara, su ne manyan sojoji da suka haɗa kai suka tura Traore gaba, suka ce kai ne shugaba, kai kake da ra'ayin nan, kake da tsari, mu za mu baka goyon baya da dukkanin wannan tsarin da ka ɗauko kace za ka iya, to za mu kama maka wannan program ta Thomas Sankara. Su sun san lokacin da Thomas Sankara ya mulki, sun san abin. Already Traore yana jariri, ba a ma haife shi ba. A ranar da aka haife shi ma, watan da aka haife shi, watan ma Thomas Sankara ya mutu. To su suka ba shi labari, suka ɗauko tarihi suna karanta mai, kuma suna gaya mai, kuma ci Ibrahim Traore suka nuna mai za su goyi bayan shi je abin. Wa'anda aka yi abin gaban su, kaga suna da rai yanzu, da su ake tafiya ta Ibrahim Traore. Don haka duk abin da Traore ya yi, sai su ɗauko magana su ce gaskiya ne, Thomas Sankara ma sai da ya kaza. Sai su ɗauko date inda shekarar da abin da ya yi. Hatta ziyarce-ziyarcen wasu mutane masu ra'ayin revolution na goyon baya a tashi a neman yanci, da in Traore ya kai musu ziyara ko ya yi mata magana da su ko ya yi wani abu, wata magana a inda Traore, inda Thomas Sankara zo ya yi tsaye, har bishiya icce da Thomas Sankara taɓa yin tsaye ya ce dole ne mu tashi mu nemi yanci, arzikin ƙasar mu mu amfana don ci gaban ƙasar mu, don ƙasar mu. Sai da Traore ya maimaita irin wannan magana, ya je wajen wannan iccen yayi wannan magana. Ran da wannan magana suka ƙara tabbatarwar kawai Allah ya maido musu madadin Thomas Sankara. Aka ɗauko wancan tarihi aka ce nan ne Sankara ya taɓa yin irin wannan magana, ya ce dole su tashi su nemi inci don ba su da inci, arzikin ƙasar su don su amfana, su amfana da ƙasa, su ci amfanin arzikin ƙasa. Wannan shine abin da yake da wuya wata ƙasa sai kun yi rabo ku samu irin wannan mutanen, mutane masu ra'ayi. Shekaru 35 mutanen nan suna gwagwarmaya, suna tsayi akan a tashi a nemi inci, ba su bari ba, ba su kasa a gwiwa ba, har Allah ya kama su shugaban da zai kama neman inci. Ta kaka za ka ce mana wannan mutanen ku zama daidai da su? Ta kaka wannan mutanen za a zauwa a ce wai ku dinga tunanin wai za ku fi su, ko wai abin da suke yin nan wai za ku sai dai ku yi koyi da su. In har irin wa'annan mutanen Burkina Faso ba su zamanto abin koyi gare mu ba, da mutanensu da tsarinsu da neman incinsu bai zama abin koyi gare mu ba, to duk wanda za mu koyi da shi, za mu koyi da banza ne. Don ba mu ga wanda za mu iya koyi da su ba. Laraba za mu koyi da su? Ɗan mu ba ku za mu koyi da su.